Ban yi zato ba kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Umma ce zaune gefen Hakim, idanunta duk sun kumbura da tsaban kukan da ta sha, yayin da mami kuma take manne da jikin Umman tana ta zub da hawaye. Dada da Fati duk suna tsaye, fuskar su ma duk ta kumbura sun sha kuka. Mama tana can tare da 'yan uwanta a ɗakin da take. Hajiya Firdausi ta shigo a gigice tana faɗin: "'Yan fashi ne suka shigo gidan ido na ganin ido ko kuma me?" Ko sallama bata yi musu ba take tambaya. Dada ce ta carab ta ce, "Aham. Yunus da ubansa Umaru ne suka aikata wannan aika-aikan don tsabar son zuciya irin tasu." Subhanallah, me ya kawo wasa da makami cikin mutane kuma da hankalinsu da komi? Ke dai bari kawai Hajiya Firdausi, ai muna cikin tashin hankali. Kwata-kwata ban yi zaton Umaru baya da hankali ba sai ɗazun. Amma a wani gefe na ji daɗin harbin Yunus da ya. Kuma addu'a ta shine Allah ya ɗauke numfashin Yunus ko a rage mugun iri. A'a Dada, ki bar faɗa haka, kada ki yi saɓo. A yi addu'a samun lafiyarsu da yafi. To Allah ya ba su lafiya. Amin suka amsa. Dab da magariba duk suka farka. Yunus sai sambato yake kamar wanda ya samu taɓin brain. Sai da doctor ya masa allura sannan ya koma barci, dan ya ce zafin ciwo ne ya sa shi yin surutai. A hankali yake buɗe bakinsa yana amsar tea wanda Umma take bashi. Mami kam kuma tana riƙe da hannunsa. Idanu ya zuba mata yana murmushi, ita kam rai a haɗe take kallon sa. Ya motsa yatsunsa da ke cikin hannunta, ta kalle shi a hankali ya ce, "Me ke damun ki? Ko time ɗinki yayi ne?" Da sauri ta sake shi ta matsa can kusa da Mommy. Umma ta dube shi ta yi murmushi tana ci gaba da bashi tea ɗin. Har ya shanye, ta sa hankacin mai tsafta ta goge mashi baki. "Na gode umman mu," ya ce da ita. Murmushi ta ce da shi, "Me kake so yanzu?" "Ba komai Umma, sai dai ina son mami ta dawo kusa da ni, zan faɗa mata saƙo." "Mami, zo, ina son magana da ki." Ta zo ta zauna ɗan nesa da shi tana sunne kai. "Malama, ki matso sosai yadda ba wanda zai ji sirri sai ni da ke." Matsowa ta yi sosai har tana jin bugun numfashinsa. Ya ɗago ya matso da bakinsa dab da kunnen ta ya soma magana. "Ki duba cikin waya na, za ki ga an sa hit. To ki kira number ki faɗa mata ina hospital, saboda na san yanzu hankalinta ba a kwance yake ba na rashin ji na da ta kwana 2." "Wayar tana ina ne?" "A gida cikin ɗaki na a saman tabul." "Ok, zan faɗa mata in na koma gida." "Aha, na gode mami na." Murmushi ta masa tare da matsa tana kallon sa, bakinta yana motsi. Girgiza kai yake alamar a'a, amma sai ta noƙe kafaɗa tana yi masa dariya ƙasa ƙasa. Leɓensa na ƙasa ya cije, ta yi masa gwalo ya rintsa idanunsa. Jin tana ce ma Momi, "Yaya Hakim fa ya warke tunda har ya soma soyayya." Dan ƙwashi Umma ta kawo mata, Momi ta tare da hannunta tana hararta. "Umma Hakim banda zalunci dai, kuma ina ruwanki da zancen mu? Na ji tana son yi ma yaro na sharri ne ai." "Ba wani sharri sai gaskiya, ai ina kallon sa yana mata magana da idanu dan ya san baya da gaskiya." Dariya Umma ta sa ta dubi Hakim ta ce, "Yaro na, da gaskiya ka so ma ka samo min suruka?" Rintsa idanu yana murmushi. "Masha Allah, Allah ya inganta yaro na yi. Yaro na ya girma." Kife kansa ya a fillo yana mai jin kunyar su. Mami da Hajiya Firdausu suka mishi dariya. Ya dago yana hararan mami, ta ƙara kwashewa da dariya tana cewa, "To sai ka faɗa musu sunanta su ji aiko." Kau da fuska yana cije lips. "Ƙyale ta yaro na, zan ci maka ƙaniyarta in har bata daina baka kunya ba." "Umma, ki ƙyale ta, na san maganinta, Abba zan sa ya ba wa Yunus aurenta kawai." Mami ta miƙe ta fice waje da sauri, suka bi ta da dariya. Yunus da ke kwance duk yana jin su sai ya samu kansa da jin daɗi, yana ayyana yadda zai ci mata ƙaniya in dai hakan ya tabbata. Sai da suka kwashi sati 3 sannan aka sallame su da sharaɗin za su riƙa zuwa ganin likita akai-akai, musamman ma Yunus. Yunus ya yi laushi sosai, ya koma kamar mutumin kirki, sai dai yana matuƙar baƙin ciki in ya kalli yatsunsa na dama ya ga saura guda uku, sai duk hankalinsa ya tashi yana mai jin tsanar Hakim kamar ya kashe shi. Saboda duk a kansa babban illata shi ya maida shi masaki ɗan uwan kutare. Mama kam cewa ta gama aurensa, ko da aka sallame ta gidansu ta ce ba za ta koma wa Babba ya kashe ta ba wata rana. Babba ya ce, "Huta roro waken gizo, waken gizo ya ƙi 'ya'ya, dama na gaji ya gaji da ita, ta yi tafiyar ta kawai." Ya so ma aika mata takardar saki, amma Dada ta hana shi. Dada ta yi masa faɗa sosai na gangancin da ya sun yi ta bata haƙuri shi da Abba, sannan ta haƙura tare da gargaɗinsa akan a kiyaye sake afkuwar hakan. Imranan da Fati sun dafa ɗin Dada suka kulle da mahaifiyar tasu. Hakim ya samu lafiya sosai, ya koma kamar bai ji ciwo ba, haka Yunus da mama su ma sun warke ras. A yau Madiha da Hamida amare sun zo gaida Hakim da jiki, saboda sanda abin ya faru ba sa ƙasar dukkaninsu. Madi ta raka mijinta Cairo wani course, yayin da Hami kuma suka lula birnin London honeymoon ɗinsu. Tarba mai kyau Umma ta yi musu, ta rasa inda za ta saka su don murnar ganin su. Duk suna zaune a falo suna hira. Sadi da Mami suka haɗa idanu suka sa dariya suna kallon Madi.
wacce ke kwance tana cin apple. Yunkura ta tana yamutsa fuska. "Sannu sis, bayan ki ko?" cewar Hami. "Eh wallahi sis, kamar zai bar jikina nake jin sa." "Ayya, sannu, Allah ya baki lafiya." "Amin." Su mami suka kwashe da dariya saboda tunowa da suka da zancen Madiha, inda ta ce ita kam sai ta ci amarcin ta ta more sannan za ta ciki, amma ga ta nan tun yanzu da ciki. "Kai ku bayan iska yara ne, ya ba ta da lafiya kun sa ta a gaba da dariya?" "Ƙyalen sis, su ma zai zo kansu ne wata rana ai," ta ce cikin dauriya. Suka tafa suna ci gaba da dariyarsu. Hakim wanda ya shigo lokacin ya dalla masa rara ya ce, "Kai ku natsu, ga antinku na za ta shigo yanzu." Duk suka shiru suka zuba ma ƙofa idanu. Ficewa ya shigo yana gaba tana biye da shi kanta a ƙasa. Suna haɗa idanu da mami ta ja baya, ita kuma mami ta miƙe tare da furta, "Mina?" "Na'am Hawwa'u, dama Hakim yayinki ne?" cewar baƙuwar. "Eh, baki ga muna kama ba," ta amsa mata a yatsu ne. Sai yanzu na gani kam, ta amsa cikin kallon Hakim, idanunta sun ciko da ƙwalla. Hakim da su Sadi da idanu suke bin su cike da tambayoyi. Ya ƙasa da murya ya ce, "Hit, kun san juna ne?" Tana shirin yin magana Umma ta fito. Mina ta ja baya cike da jin kunya ta durƙusa ta gaida Umma. Cike da wayewa Umma ta amsa, sai lokacin ta gaida su Hami cikin jin kunya su ma. Sadi ta gaishe ta, ita kan mami sai kallon take fuska a haɗe. "Ke baki iya gaisuwa ba ne ba?" Hakim ya ce da ita. Taɓe baki ta sanan ta ce, "Mina, ya kike?" "Lafiya lau," ta amsa cikin jarumta. "Kin ki dai ba da gudunmuwanki a Islamiyya ko Jidda?" "Na bar miki filin ne," ta amsa mata a daƙile. Hakim ya miƙe ya ce, "Hit, ki sha drinks ɗin mana." Ta ɗan tsiyaya a cups ta soma kurba a hankali tana kallon fuskar mami tana murmushi. Mina ƴan matan nan ne wayayu wanda suke da saurin sakin jiki duk inda suka je. "Biyo ni mami na," Hakim ya ce. Bin bayan su ba tare da ta amsa ba. Mina tare da su Madi suka bi su da idanu. Sadi ce ta so mai mata labari kamar wacce suka san juna sosai, ta ɗauke mata hankali kuwa. "Ƙanwata, me ke tsakaninku da hit ita? Da hat ita?" Tana kallon cikin idanunsa ta ce, "Wai dama Mina ce hit ɗin taka? Mina ce hat ɗin taka?" "Eh, to baka samu hat mai nagarta ba kam." "Saboda me kika ce haka?" "Saboda jinin mu bai haɗu da ita ba sam, bana son ta a ruhi na, kai ma ya zama dole ka rabu da ita in dai kana kishi na." "Mami na, kina da," sai saurin katse shi. "Ya H, bana son ta, kuma kai ma dole ka fidda ta a ranka, domin yanzu ne na ƙara jin matsanarta da kyawu." Yana shirin magana ta bar mishi wurin da sauri. Bayan ta biyo da hanzari ta kofalla da gudu ta shige falo. Ko kallon inda Mina take zaune bata yi ba, ta shige bedroom ɗinta tana cewa, "Sis Sadi, zo mu yi sirri kin ji?" Sadi iyayen neman magana, maimakon ta tafi ita ɗaya sai kawai ta ja hannun Mina suka doshi ɗakin. Suna shiga Sadi tare take faɗin, "Sirrin me diye? Domin ina tare da addanki ce matar Bros Hakim to be insha Allah." Afsat ta jiyo ta nuna Sadi da yatsa. "Wallahi zan miki rashin mutunci in baki fice min da ita daga cikin ɗaki ba." "Ba zan fita da ita ba, kin daɗe baki min rashin mutuncin ba." Kallon su mami ta na 'yan saƙon sai kuma ta ja tsaki ta shige toilet ta bugu ƙofar da ƙarfi. Da kallo suka bi ta suka bi ƙofar toilet ɗin. Sadi ta dubi Mina wacce duk ta koma kalan tausayi ta ce, "Kada ki sa damuwa a ranki da ɗan wannan abin da ta miki, kin ji?" Sadi, damuwa dole ce kam, saboda wallahi ina mugun son mai Hakim sosai. Kin ga dole na faɗa damuwa mara misaltuwa tunda ƙanwarsa ce wacce yake ji da ita ba ta yi na. "Haka ne sis, amma me ya haɗa ku da ita haka da zafi?" "Gasar karatu muke da ita a Islamiyya, wanda burin kowa a cikin mu ya fi ɗan uwansa mark. A kowane lokaci ina burin in fita, ita ma tana burin tafi ni. In dai na ɗaya to za ta zo na biyu. Ko ta na ɗaya ni kuma in zo na biyu, ko mu yi bracket. To haka muke, sai wata rana wani malami ya bani na ɗaya, alhali ni ɗin ban zo na zana text ba tare da two subjects sakamakon ciwon da na kwanta. Shine abin ya matuƙar bata haushi. Gaban mu da juna ya ƙaru har wata rana ta zage ni ta uwa ta uba a cikin aji. An aji suna ji tana min dariya saboda na kasa ramawa. To shine ni kuma da aka tashi na ga ta biyo hanya ita ɗaya. Don ranar su Imranat ba su samu zuwa makarantar ba, kuma direban su bai zo ɗaukan ta ba. Sai na bi wannan damar na saka ƙanina maza suka yi mata dukan kawo wuƙa. Kuma suka yaga mata hijab tare da tura ta cikin kwata. Duk jikinta ya ɓaci, sannan suka amshi jakarta suka caje duk ƴan kuɗaɗenta suka kwashe suka gudu. Ni kuma na fito inda na ɓoye ina kallon su. Na ce mata dariya har ina riƙe ciki. Ta yi kuka ganin bata gano ni ce na sa aka yi mata ba hakan ba, sai dai tafiya ta kawai na bar ta a wurin. Ina ta sheƙa dariya ina mata gwalo. Ƴan kusa da islamiyyar mu suka taimaka mata. Wannan abu da na yi mata shine ya ƙara haddasa wutar ƙiyayyar mu da juna. Sannan bayan wani lokaci ƙanina ya zo ya bata haƙuri tare da faɗa mata ni ce na sa su yi mata haka. Ai ko ranar sai da ta sa aka yi min assembly aka zane ni a bainar jama'a.
Ni ma sai na ɗauki tsanan duniya na sa mata, muka zamo kamar annabi da kafiri. Ba ma zama inuwa ɗaya, duk wada nasiha da malamai suke yi mana, amma muka kunnen shegu da su. To sanda muka kammala islamiyya sai aka zaɓe mu mu uku da mu zama malamai na makarantar domin a ƙaru da mu. Amma ita ta ƙi, har abbanta an faɗawa. Yayyayi ta ƙi amincewa, kuma duk saboda ni ce ta ƙi, don abu ɗaya za mu riƙa koyarwa da ita, sannan dole sai mun riƙa tattaunawa a kai. Su ma malaman sun san hakan ne don su kawo ƙarshen rashin jituwanmu da juna, amma ta ƙi ba da haɗin kai. Mina ta ja numfashi ta ci gaba. Wannan abin ya faru ne kimanin shekaru 5 da ya wuce, amma Hauwa'u ta kasa mantawa da shi. Wanda ne kamar har na manta cewa an yi shi ma, sai fa yau da na ganta ma sannan na tuno shi. Sadi ta cire tagumin da ta zuba ta ce, tabbas ina da labarin haka, kuma na san ƙiyayya da take miki sosai. Ban kyauta mata ba, amma tun da ya wuce ya kamata a yi ta yi haƙuri. Yanzu dai su yi watsi da ita, ku ci gaba da soyayyar ku, dan ba da ita zaki zauna ba, kuma ba ita ce waliyinsa ba, balle a ce za ta hana ku auren juna. Na gode sosai da shawararki, amma ki sani ina cikin ruɗani domin ya tabbatar min da cewa sai mamansa ta yaba ni sannan zai bani dukkanin ruhinsa har ya kai mu ga aure. Turƙa shi, amma Bro da Hakim shi ma dai a gaishe shi da shiririta. Sai ka ce wata umma da zai ce haka? Shiru Mina ta duk ranta a jagule. Turo ƙofar Hakim ya tare da sallama suka amsa. Ina mami? Ya ce a ɗaure. Sadi ta amsa, tana cikin toilet. Oke, zo mai da ki gida hat. Ya faɗa idanunsa na kan Mina. Ya hango tashin hankali cikin idanunta, abin da ya matuƙar ƙara ɓata mishi rai kenan. Bye Sadi, sai gani na biyu kuma, ta ce a hankali. Oke, saduwa alkhairi, ki gaida su umma. Tom, za su ji, na gode. Ita ta fara fita, Hakim ya biyo bayan ta har ya fita ya dawo ce, Sadi, in ta fito ki ce mata haɗuwar mu da ita ba zai mata kyawu ba. Jijjiga kai ta yi masa don ta kasa amsawa, ganin har jijiyoyin kansa duk ya tashi alamar ransa ya ɓaci sosai. Suna fita da aikin ta fito daga cikin toilet, idanunta duk sun kumbura, da gani ta sha kuka ma. Sadi ta tunkare ta, fuska ta ɗaure, ta faɗa ta dafa kafaɗar ta soma jijjiga tana cewa, wallahi mami ki dawo real mami ɗinki mai yawa haƙuri da saurin yafiya, ba wannan ba mai mugun riƙo da saurin fushi. Buge hannayenta ta fice ta bar ta nan tsaye. Tana fitowa daidai Umma na miƙewa na miƙa Mina wata babbar leda tana faɗin, ki gaida min da maman naki tare da yan uwanki. Tom Umma, za su je, na gode, Allah ya ƙara buɗe, ta furta kanta a ƙasa. Amin dota. Ta sallama da Sahabi sannan ta juyo ta yi wa mami murmushi. Ta ce, ƙanwar mu, sai gani na biyu. Wani uban tsaki ta ja tana hararta ta ce, wahalalliya kawai. Hakim ya kanta ta ƙwalla ƙara ta koma bayan Umma wacce san bata ji mami ɗin ta ce ba. Umma, na kusa ji ma mami ciwo Allah. A yi mata afuwa yaron Umma ko dan idanun surukata. Ta ƙarasa kicin tana murmushi. Sun koyar da kai tare da ficewa bai kuma cewa komi ba. Mina ta biyo bayansa jikinta duk yayi sanyi. Fada Umma ta mata sosai na kada ta kare masa rashin kunya a gaban wani, balantana a gaban wacce zai aura. Sai tura baki take kawai tana ƙunƙuni. Sadi da Sami suka sa ta a gaba da faɗa kamar me. Hararar Sadi ta ce, to uwar iyayi sai ki bari manya su yi magana ba ke ba kwaila kanwar kansu. Aiko ta kawo mata duka ta kubce suka soma zagaye falon kamar wasu yara. Har su suka tashi daga barci suka gansu suka soma taya su suna dariya. Su ma su Madi sai abin ya ba su dariya suka yi musu cikin faɗin Allah ya shirye ku. Sai da suka gaji dan kansu sannan suka zube bisa kafet suna mai da numfashi. Umma ta leƙo daga kicin ta ce da su, oya ku zo ku yi min aiki tunda ƙarfi kuke ji. Tafiya suke kamar kurame sai ƙarar AC da ke fita. Zuwa can Hakim ya dube ta kaɗan ya ce, Hat, dole ki haƙuri da yadda mami ta amshe ki. Babu komai mai. Yauwa na gode, Allah ya bar mu tare. Amin. Amma my H, yanzu shikenan ka daina so na tunda mami bata yi na'am da ni ba kenan. A Hat, ina son ki asalin so ma. Matsalar mami na mai sauƙi ne don na san ta da fahimta kuma tana son duk abin da nake so. To za ta so ki so mai cike da nagarta ma kuwa. Allah ya sa haka my H. Amin. Amma wa me ya haɗa ku da mami din haka ne? A san ta labarta mishi komai kamar yadda ta faɗa wa Sadi. Haki ya gefen titi ya zuba mata manyan idanunsa, ya saurin sauke mata idanun ƙasa. Sai saurin sauke nata idanun ƙasa, zuciyarta ya tsananta bugawa. Shiru ta ji yayi yawa yasa ta ɗago da kanta ta kalle shi. Ya dafe kansa ya ƙura wa titi idanu. A hankali ta ce, ka tsane ni kai ma ko? Ba tare da ya kalle ta bai amsa, a'a, sai dai ina tuno yadda mami na ta yi mugun tsanar ki ne. Cikin rawar murya ta ce, haka Sadi ma ta faɗa min. Sosai ta bashi tausayi, ya tausasa murya cikin sigar rarrashi ya soma magana. Hat, kada ki samu damuwa. Ni ke son ki kuma ni zan zauna da ke. Ba ita ba, don haka ki watsi da duk wani abu da ya taɓa haɗa ku da ita a can baya. Ki jure kawai duk wani abu da za ta yi miki na ɓacin rai.
Wata rana zai zama kamar ba a yi ba, sannan ni ɗin zan yi ƙoƙarin ganin bata tozarta min ke ba. Zan daidaita ku yadda za ku zama tamkar aminan juna. To a nan za mu tsaya, sai ku.